Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. Kamar yadda kafirai suke cewa cikin abubuwan da suke nema, lan ta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw zuwa aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'ti billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma ka zo mana da Allah da mala'iku mun da gaba su zo su gaya mana kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To an ba da amsa akan maganan mala'iku, ba ba da amsa akan Allah ba. Sun ce law kana fi, sai Allah ya ba da amsa ya ce suna neman mala'iku su zo a ƙasa su yi magana da su, ka gaya na fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Ka gaya musu ai nan duniyan nan ‘yan adam ne muka ajiye akan duniya suke bauta mana, mala'iku zo nan duniya sun zo aiki ne ba sun zo zama ba ne. ‘Yan adam su ne mazauna wannan duniya, saboda haka muke aiko musu ɗan su ji daɗin fahimtarsa, domin ba mala'ika ba ko aljani ne ya fito mana nan kamar yadda Allah ya halicce shi, to sai tsoronsa ya hana mana tsayawa kusa da shi ma ba balle mu ji maganarsa. Ya inda mala'ika ne ya zo nan ya ce zai gaya mana maganan Allah, wanda manzon Allah ma sallallahu alaihi wa sallam da yake na ɗauke da jiki na ɗan adam, idan wahayin ya zo ya harraka shi sai an samu wani lokaci tukuna kamun ya sake jira, ko lokacin ɗari ne sai ya yi gumi sallallahu alaihi wasallam, balle mu ayyuhan nasu. Saboda haka Ubangiji yake ce da dai mutane ne mala'iku ne suke zama a ƙasa, to sai mu aiko musu mala'iku, amma mutane ne suke zama a ƙasa, labudda ne mu aiko musu mutane, mu aiki mala'ikan ya zo ya yi magana da manzonmu, manzonmu isar zuwa ga mutane. Jibrilu yakan zo, ko shi ma in ya zo zuwa wani lokaci yakan zo sifan ɗan adam, ko Dihiyatul Kalbi, ko a ce wani balarabe mai tsananin bakin gashi mai tsananin farin kaya, haka dai. Walau ja'alnahu malaka rajulan wa labasna alaihim ma yalbisun. Ko da mala'ikan ne za a turo shi wani abu tare da mutane, to sai an masa sifan ɗan adam tukunna. Idan mala'ikan na rahama ne a ce su ɗauki sifofin ɗan adam kyawawa, kamar wanda za su zo su yi mai mutuwa albishir da shiga aljanna. Mutane za a turo kyawawa amma ha kuma in mugu zai mutu, to kamar mutane za su zo cikin wata sifa mai ban tsoro. Haka Ibrahim samari ne, mala'iku ne, mutane suka isa gidan Annabi Lutu, samari ne, mala'iku ne, mutane ne. Saboda haka ai bai dace in aiko muku ce ya zama manzon mutane ba, yau da saurare shi. Mutanen nan ta sauko kusa da mu, ai sai ta kona mu, balle wani mala'ikan kila ya fi ta girma. Wallau kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina, ga ya mu to an ba da amsa kan mala'iku, amma ba ba da amsa akan Allah ba, domin sun ce da Allah da mala'iku. Nan abin da yasa ba faɗi maganar Allah ba, shi kam Allah ya riga ya yanke hukunci ya gaya mana, ma yakunu min najwa salatuhum wala khamsatin illa wa sadisuhum wala adna min zalika la akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Mutane kada ku sake, duk inda mutum uku suka shiga suna rada, to Allah yana nan tare da su, shine na hudun su. In sun kai huɗu Allah shine na biyar, in su biyar ne Allah ne na shida, in su shida ne Allah ne sun kasa haka ko sun fi haka. Abin da yasa bai soma da kalmar ma yakunu min najwa naini Illa huwa salisuhuma ba. A ya riga ya bata kalmar a wani wuri, ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, ba zai kuma ce inna Allaha salisun ba, bayan ya ce duk wanda ya faɗi. To ko wajen buga misali ba za a faɗi haka ba, saboda haka aka ɗauko sama da wannan ɗin, ma yakun min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, ba ce min najwa isnayn illa huwa salisuhum ba. Saboda haka Allah yana tare da kowa duk inda kowan yake. Maganan da mutanen da ba su da ilimi ba san Allah ba suke faɗi, wai in kace Allah yana kowa, yana ko ina, kana so ka gaya mana Allah yana har cikin shadda kenan. Allah ya shiga shadda. Allah in ana maganan Allah, ai maganan kowace halitta ma rufewa ake yi, balle wata shadda. Abin da yake cikin shaddan kai ne fa a wurin ka yake kazanta, shi a wurin Allah ba kazanta ba ne. Yanzu ba a cewa Makka da Madina albiladul muqaddasa, ƙasashe masu tsarki a gari akwai shadda akwai mayanka, amma ƙasashe ne masu tsarki duk da haka. Saboda haka in ana magana Allah, magana komai rufe shi ake yi na halitta. Allah yana tare da mu duk inda muke, ba tare da yadda kaka abin yake ba. Allah ba a buga misalin sa, fala tadribu lillahi amsal. Kullu qatun yamshuna munma'innina, idan kai ganin kazantar kashi, kaji da agwagi ba haka suke ganin sa ba, abinci suke ganin sa wanda suke marmarin sa ma, kamar yadda kake marmarin tuwo ko suke ganin tuwo wani abu ne ma watakila mai kazanta, su ma da yake ba sa ci. Saboda haka shi Allah Quddusu ne duk inda yake, baya haɗuwa da komai, komai baya haɗuwa da shi, yana tare da komi, baya haɗuwa da komi, yana tare da komi, baya haɗuwa da komi, komai baya haɗuwa da shi, bai saba abin. Qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina, da mala'iku ne suke bayan ƙasa suna tafiya kamar yadda mutane suke yawo, hankali a kwance garin su ne duniya, lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula, da wallahi da sai mu saukar musu da manzo mala'ika ya zo ya magana da su, ya isar musu da aikan Allah. Amma ku jan adam ne, saboda haka muke aiko muku dan adam dan uwan ku don ku ji daɗin zama da shi, ku ji daɗin fahimtar maganarsa, ku ji daɗin tambayarsa, ku ji daɗin cewa na manta ka sake gaya mini.
قل بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Qul kafa bi bayni wa bainakum innahu kana bi ibadi khabiran basira. Duk dai miyagun maganganun nan da kuke faɗi cewa lan numina laka hatta tufajjira lana min ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin anhara tilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisaban aw ta'ti billahi wal malaikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqi fis samaa'i wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitab. Duk waɗannan maganganu dai wato ma'anansa kun ƙaryata ni, abin da nake faɗi ba gaskiya ba ne, ni ba manzon Allah ba ne, Qur'ani ba littafin Allah ba ne. To shikenan, yanzu na sa Allah shine shaida tsakanin mu da mu da ku. Shi dai ya san shi ya aiko ni, kuma ya san duk abin da na faɗa, domin Ubangiji yana cewa lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun. In da duk duniya ta ce manzancin Annabi Muhammadu ƙarya ne, to Allah ya ce gaskiya ne, duk mala'iku sun ce gaskiya ne, kuma ba mala'iku kadai ba, shaida Allah annahu la ilaha illa wal mala'ikatu ulul ilmi. Duk mai ilimin gaskiya ya tabbata Muhammadu manzon Allah ne, yadda Allah ya tabbata, yadda mala'iku suka tabbata. Ya shaidan baini wa bainakum innahu kana bi ibadi khabiran basira. Shikenan dai na sa Allah shine shaida tsakanina da ku, ya isan mini da maganganun banza da kuke faɗa mini. Shaidan baini wa bainakum innahu, shi Allah kana haka yake masani ne bi ibadihi da bayinsa, basiran mai ganin su ne duk inda suke, yana tare da su. Duk abin da aka faɗi Allah yana nan ake faɗinsa, yana ji yana gani, ana tare da shi.
ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا.
Man yahdillahu fawal muhtad wa man yudlil falan tajid lahum awliya'a min duni wa nahshuruhum yawm al-qiyamati ala wujuhihim summan wa bukman umyan wa bukman wa summa ma'awihum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Ubangiji yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mana, ya Rasulullahi, kada ka damu.
Shi manzon Allah in yayi wa'azi, yayi wa'azi aka ki, damuwa yake samun sa, shi yana so ne musulmi. Kar ka damu, man yahdillahu fa huwal muhtadi, wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya ɓadda shi, falan tajid lahum awliya min duni, waɗanda Allah ya ɓadda su ba za ka sama musu wani masoyi majibincin lamari wanda zai shiryar da su ba in ba Allah ba. Wato ainihin shiriya a wurin Allah take, amma kuma akwai kasabi. Dama Allah ya riga ya gama ƴan aljanna, ba zai ƙara ba, ba zai rage ba. Ya riga ya gama ƴan wuta, ba zai ƙara ba, ba zai rage ba, tun ba a zo nan filin duniya ba. An zo nan duniya, to tun daga can a alamu zarri an riga an gabatar mana da alƙawura mun ɗauka. To idan mun zo nan duniya sai a sa manzanni su tuna mana alƙawari. To wanda yake da maganeto na shirya tun daga wancan wanda aka fesa masa, to in ya zo duniya zai amsa kira na manzanni ko kuma wakilan manzanni. Wanda duk ba a fesa mana maganeton shiriya ba tun daga can alamu zarri a fadan Allah din, lokacin da aka yi magana da mu aka ce alastu bi rabbikum, wanda duk bai samu wannan feshi ba to iya zo duniya duk abin da suka yi ba zai shiryu ba, duk abin da malai suka yi ba zai shiryu ba. Sai abin ya zama wa'azin manzanni da wa'azin malamai da shiryarwan Allah da batarwarsa kamar ɗaki ne mai sakata daga ciki, mai kwaɗo daga waje. Sakata daga ciki yana hannun Allah, yana hannun manzanni ko malamai. Idan malamai sun zo sun sa makulli sun buɗe kwaɗon nan, za su yi ta girgizawa. Idan mai sakata bai ja sakata ba, Allah kenan ko? To ba yadda za a buɗe ƙofar. Saboda haka ne wa'azi kasabi ne. Allah shi ne mai shiryarwa, shi ne mai batarwa a ganin damansa, dukkan mu kayansa ne. Wanda ya shiryar da shi ya shiryar da shi da falalarsa ne, wanda kuma ya bashi ya bata, ya bashi ya bata ne da adalcinsa. Kayansa ne, aljanna kayansa ne, in bai baka ba karansa. Nace aljanna kayansa ne, in bai baka ba fa sai me? Karfin da ke jikinka da lafiyar da ke jikin kayansa ne, in bai baka ba za ka ta saboda komai yana wurin Allah, amma kuma za a bar kasabin na abi shi kamar yadda Allah ya ajiye, a bi masa zanen shari'arsa yadda ya ajiye. Masu wa'azi su yi wa'azi, in sun yi wa'azi mutum bai shiryu ba su ɗauke shi batacce su rabu da shi, in sun yi ya gagara. Alaikum anfusakum, kowa ya ta kansa kenan. Saboda haka in Allah ya ga dama sai ya zare sakata ta ciki, idan malamai kuma daga waje sun buɗe shikenan sai a samu ƙofa ta buɗu. Amma in Allah ya buɗe daga ciki bai turo malamai sun buɗe daga waje ba, a rufe. In ya yi rufe daga ciki ya turo sun buɗe daga waje, har yanzu dai ana rufe. Man yahdillahu fawal muhtadi, wanda Allah ya shiryar da shi to shine fa shiryayye. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya bar da shi, falan tajid lahum awliya min duni, musu waɗansu mutane majibintan lamari wanda za su zo su buɗe musu hanyar shiriya su shigar da su ba, min duni, in ba Allah ba. Wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim, su waɗannan kafirai za mu tashe su ne ranar tashin kiyama ala wujuhihim, su riƙa takawa da fiskokinsu, umyan wa bukuman wa summa, suna takawa da fiskokinsu. Kaza in fiska ta taka to ido ba inda zai gani kenan, an taka shi. Saboda haka sun zama makafi, kunne kuma ya nitse cikin wuta ba zai ji ba kenan. Umyan wa bukuman, baki kuma ya nitse cikin wuta shi ma ba zai ji ba kenan. Har wani sahabi ya tambaye, ya Rasulullahi, yaya za a tada mutum yayi tafiya da fiska? Annabi ya ce wanda ya ba su ikon tafiya da ƙafafuwa a duniya shi zai ba su ikon su yi tafiya da fiskan su a lahira. Wataƙila wancan mutum bai taɓa ganin ana langa ba. Na ce wancan mutum kila bai taɓa ganin ana langa ba. Ai ba langa da ƙafa ɗaya ke tafiya, kafar kuma ta kai faɗin fiska ba. Wa nahshuruhum, za mu tashe su ala wujuhihim, ta fiskan za su ka takawa. Umiyan suna makafi, wa bukman suna kurame, suna yi ba sa iya magana, bakin ya kulle da wuta da ƙasa. Ma'awihum jahannam, in kaga haka ta faru to mutumin da aka yi masa haka ma'awihum jahannama ko masu jahannama ne. Wa nashum yawmal qiyamati la wujuhum umyan wa bukman wa summa ma'awihum jahannam, mako masu fa jahannama ne. Kullama khabat, harshen wutan nan ya yanke, wato wuta tana huruwa, akwai harshen nan mai bal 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 sama ɗin nan, to in ya cire larabawa sai ce khabatin naru, tana nan tana ci, amma harshen dai babu khabat. To idan kuma ya ita ma har wutan ta yi sanyi har ta rufe idonta da wata yar toka hakan nan ma tana nan, amma ta rufe idonta ba a ganin jan, to sai su ce khamidat. In ko ta yi sanyi gaba, Sai ce hamidat da hababba. Kullama khabat, ko yaushe wato harshen wutan ya ɗauke, zidnahum sa'ira, sai mu ƙara musu horuwa. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. A kauce wa irin waɗannan abubuwa na azaban Allah, a ji umarnin Allah a aikata, a nisanci abubuwan da ya hana. A nan Alƙur'ani ya gaya mana za a tada mutane su riƙa tafiya da fiskar su, suna makafi, suna baibayi, ba sa magana, suna kurame, ba sa ji. Idan mun shiga cikin Suratul Kahfi, za ka ji Alƙur'ani yana gaya mana ba warware juna ba ne, a lokaci lokaci ne. Wato in ka je gaida marar lafiya, ka gaishe shi, sai ya buɗe ido ya ganka, sai ka ga yau an samu sauƙi, jiya ko shaida mutane baya yi, har ya girgiza fiska. Washe gari in ka zo ka gaishe shi, ya ce da sauƙi. Kaga labarinka na yau da na jiya da na shekaran jiya ya zama daban. Jiya ko gane mutane baya yi, amma washe gari yakan buɗe ido ya girgiza kai ya gane. Washe gari ko har yakan iya cewa da sauƙi. Kaga akan wannan gadon ne duk aka yi haka ko? To haka lahira take, wuri wuri ne. Kaga a nan a wannan lokaci suna makafi ne, suna baibayi, ba sa magana, kuma suna kurame, ba sa ji, suna taka da fiskar su. Amma in aka je cikin Suratul Kahfi, zaka ji Alqur'ani ce wara'al mujrimuna nara fadhannu annahum waqi'uha. Kafirai sun ga wuta da idon su, sun ga ko ba makawa, ba makawa za su fada cikin ta, sun ganta da idon su. Kaga nan ya saba da umyan ko? A cikin Suratul Sajdati yana cewa rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. In sun ga wutar har za su yi magana, Ubangiji yanzu kan mun ga wuta ko mun gani mun ji mun ga gaskiya, absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Sun ga wuta sun yi magana. A cikin Suratul Mulki Tabara suna magana, suna cewa in an suna ce law kunna nasma'u aw na fi ashabi sa'ir. Kaga nan ma suna magana har suna ba da labari. Saboda haka wuri wuri ne. A wannan wuri za a same su makafi ne, ba sa ganin komai, kurame ne, ba sa jin komai, baibayi ne, ba sa iya magana a wannan lokaci na wannan irin azaba. Wani lokaci ko za a ba su dama su yi magana, su ga azaba, har su ba da amsa, ana magana da su. Za ka ji idan masu tambaya sun tambaye su, me ya kawo ku wannan wuri, sai su ba da amsa. Ma'awihum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira.
ذلك جزاء بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما، وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
ذلك بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا إذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. Kaman an ce ya uba yayi zafi har haka, me yayi zafi har haka? Ce zalika abin da yasa aka yi haka, bi annahum kafaru bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu Alqur'ani, sun ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun yi masa rashin kunya a gabansa. Zalika bi annahum kafaru bi ayatina, sun kafirce wa ayoyinmu, sun yi rashin kunya ga manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowan mu nan da ya ji abubuwan da suka ta faɗa masa ko? To saboda haka ne aka yi musu wannan. Bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu, kar ku manta su ne suka ce ai za kunna izaman wa rufatan inna lamab'usuna khalqan jadida. Su ne suke karkada kashi a gaban su, yanzu mun zama kashi rididdigagge, mun zama kasa, wai za a tashe mu a mai da mu sabuwar halitta fil. Su ne to gashi an tashe su din, gashi an tashe su, za a kora su kuma zuwa wuta, ba wanda zai hana a kai su wuta. Abin da yasa aka yi musu haka kenan.
أولم ير أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم، قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فهل الظالمون إلا كفورا.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون. To shin ba an tambaye su ba, wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye sama waye kasa, me suke cewa? Ba Allah ba?
To yanzu Allah nan da yayi sama yayi ƙasa yayi wannan abubuwan mamaki, ta da dan adam kurun ya gagare shi. Wa shaddu khalqa nami sama banaha rafa'a samkaha fa sawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wa arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Wanda wannan da ya tada dan adam kawai ku ta cewa aiza min nakhira tilka idan karatun khasira. Ba kwa duban sama da mamakin da ke ɗamfare da ita, ba kwa duban ƙasa da mamakin da yake ɗamfare da ita da abin da yake tsakaninsu. Wanda ya wannan dai mai da mutane bayan sun mutu sai ya gagare shi. Allazi ba su gani ba ne, yalla ba su gani ba ne, anna Allah allazi khalaqa samawati wal arda, Allah nan da ya halicci saman nan mai ban mamaki, wal arda da ƙasan nan mai ban mamaki, qadirun yana da iko ala an yakhluqa mislahum, ya sababbi fil su dawo kamar yadda misalin su yake da farko, sababbi fil. Wa ja'ala lahum ajalan la raiba fi, abin da yasa ba su ga abin yanzu ba ne, lokaci ne bai yi ba. Kowane abu an masa lokaci, li kulli ajal wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Kowane abu Allah ya aje masa lokacin sa, komai gaggawarka ba zai gaggautar da shi don ka samu biyan buƙata ba, yadda ya ga dama haka yake tafiyar da lamarinsa. Wa ja'ala ya sanya musu ajalan lokaci la raiba fi, babu shakka cikin wannan lokaci, lokacin karyewan kafircin su a Badar, lokacin mutuwar kowane ɗawayen su tun Badar din bai yi ba tana zuwa, lokacin mutuwan su bayan Badar ita ma tana zuwa, tashin kiyama gaba ɗaya ita ma tana zuwa. Kowane abu Allah ya aje masa lokaci sai lokacin yayi. Fa abaz zalimuna, amma duk wannan wa'azi da ake yi fa abaz zalimuna illa kufura. Amma kai masu muguwar magana a gaban babban mutum Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, masu ƙaryata mai gaskiya, wanda suka yi zalunci sun ƙaryata mai gaskiya, waɗannan kafirai duk wannan wa'azi da bayani da ake sai suka ƙi, su dai sai kafircin nan shi za su yi.
أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
قل لو أنتم تملكون رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. Da kuke cewa a kawo kaza, a kawo kaza, in kai annabi ne a kawo kaza, in kai kawo kaza, in kai annabi ne kai mana kaza, kai mana kaza, kuna faɗin manya-manyan abubuwan da kuke so a yi muku, bayan ku an yi faɗa da ku. Ko na gaya muku duk wanda na kawo shi duniya baƙona ne, zan ba shi iskar da zai shaka, zan ba shi ruwan da zai sha, zan ba shi abincin da zai ci, zan ba shi wurin kwana, zan ba shi lafiya gwargwadon jikinsa har lokacin mutuwarsa, tare da mun yi faɗa ɗin, faɗan nan yana nan. Sai ran da zai tafi lahira ne to wannan zai sauka cikin. Amma in a duniya ne, kamar yadda man kana yuridu ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuma madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha kana sa'yuhu mashkura kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kun ga mun yi faɗa da ku, amma duk da haka bai yanke alherin da nake muku ba. Kuma wai kuna nema a rikito muku manya-manyan abubuwa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To yanzu da ku ake tambayan ku zo ku yi kaza din za ku yi? Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, yanzu da iskar da ake shaka a hannunku take, da ruwan nan da ake sha a hannunku yake, da nonon da ake sha a hannunku yake, ko ti ko obalti ko wani abu dai wanda bai kai kaurin abinci ba, amma ya fi ruwa a hannunku yake, da abincin na hannunku yake, da nama da kowane jin daɗi hannunku yake, yadda nake baku waɗannan abubuwa bayan mun yi faɗa. Da ku ne kuka yi faɗa da wani ba za ku bashi wannan ba, wanda kuke so ma yau za ku bashi irin wannan, balle wanda ba ku so, wanda gidan ku ɗaya, uwa ku ɗaya, uban ku ɗaya, wani lokaci sai ya karɓa bashi, bashi ma wani lokaci sai a hana shi. Bayan mun yi faɗa da ku bai yanke muku iskar da kuke shaƙa ba, ina baku, bai yanke muku ruwan da kuke sha ba, ina baku, bai yanke muku nono ko kayan shaye-shaye na jin daɗi ba, ina baku, bai yanke muku abinci ba, bai yanke muku nama, bai yanke muku sutura da jin daɗi ba. Faɗa da ku ne ai kuke mallake da wannan, da ba za ku ba wanda kuka faɗa ba, wanda kuke son zama yaushe kuka bashi wannan. Kul ga ya musu law antum, da ku ne tamlikuna kuke mallakar khaza'ina taskokin rahamar Ubangiji na annabi kenan. Idan la amsaktum kenan da kun riƙe kun hana. In ka ja famfo baka biya so su yanke, in ka ja lantarki baka biya so su yanke, in ka ja telefo su yanke, duk abin da yake na hannun mutum dai idan baka bashi abin da ya ce ka bashi nan ba sai yanke. To ga kafiran ce su yi tauhidi, Ba su yi ba, ana ba su iska. An ce su yi sallah, ba su yi ba, ana ba su ruwa. An ce su fitar zakka, ba su fitar ba, ana ba su. An ce su yi azumi, ba su yi ba, ana ba su tuwo. An ce su yi haji, ba su yi ba, ana ba su nama. Duk ba wanda aka yanke. Amma da hannun mutane suke da in an musu wannan yankewa za su yi. Law antum tamlikuna khaza'ina idan kenan la amsaktum, da sai ku riƙe ku hana. Dan me? Khashyata infaq, saboda tsoron kashe kuɗi. Dan adam wanda yake kashe yarsa dan kar ta ci abinci tare da shi, wai yana jin tsoron talauci. Har Allah ya faɗa ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nan narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khitan kabira. Wanda yake hana ma yarsa abinci har gara ma ta mutu akan ta tashi ta abinci. Law antum tamlikuna khaza'in rahmati rabbiya idan la amsaktum, da kun kame. Dan me? Khashyata al-infaq, saboda tsoron kashe kuɗi. Wa kana insanu qatura, amma mutum da ƙwauro yake, amma mutum da rowa yake.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
ولقد آتينا موسى 9 آيات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. يا رسول الله كي haƙuri neman wai in kai annabi ne kai mana kaza mu gani, in kai mana kaza mu gani. Ai kawo abubuwan mamaki a nuna kafirai baya kawo imani. Ai da Fir'auna yayi, Fir'auna da mutanensa ai da sun yi imani. Na kawo sanda kuru-kuru na ba Musa, duk abin da yake so sandan nan za ta yi, ta rikide ta zama ci. Fir'auna sai ya tashi ya gudu. Sannan duk abin da yake so da sandan nan za ta yi masa. Mun ba shi ayoyi guda 9, su ne wanda aka ambata, ga sanda ga hannu, ga kuma waɗanda suke cikin
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.